Duniya kowane minti ɗaya sai ka gan muna samun development. Every one second ana samun development. Yanzu haka da muke magana on Qibla FM, ƙasar Niger, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso sun cire kasashensu, sun fita cikin ƙungiya da ake kira na ECOWAS, wannan na West Africa. Sun cire kasashensu, wai ba su son zama cikin wannan kungiyan, wai babu adalci cikin zaman ECOWAS nan. Maganganu ne da dama, amma wani zama za su yi cikin West Africa nan? In kun cire kanku cikin ECOWAS, wani zama za ku yi? Nan wasu suna gan kamar kai zama mai wuya kenan fawo, amma akwai wasu kamar su Alhaji Bubakar Garba, wato Papa Post, ya ce wai sam, wai good move ne, wai wannan decision da suka take daga Niger da kuma Mali da Burkina Faso, wai excellent move ne. Ni da gaske ban gane ba ina zai bi da dalilan shi cewa good move ne. She mun ji bakin shi, yana nan tare da mu a wannan lokacin ga kai tsaye on Qibla FM. Muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Papa Post, Malam Bubakar.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Brother Fuad. Thank you for having me.
Welcome.
Ya iyali?
Muna nan lafiya, ya kuma family? Na fata suna lafiya.
Family alhamdulillah, mun gode Allah.
Malam Bubakar, gaskiya wani lokaci kaman madubin da kake kallon siyasa da shi yana shan bamba da wanda mu muke amfani da shi. Muna gan wani abu she mu firgita, kai kuma she ka ce a'a, good move ne. Kaga wannan ECOWAS a body da ya shi, ina ce Economic Community ko of West African State, wa'annan garukan West Africa aka zo tare domin a integrate system, economy, zaman tare cikin community, a shiga juna, a yi kasuwanci. Ka gane, hatta ma akwai wani alaman da ake nunawa kan passport na mutanen West Africa da ke gwada kamar mutanen ECOWAS ne. Ana kuma fama ana so a kawo kuɗi ɗaya da za a yi amfani da shi daga ECOWAS. Shi aka waye gari Niger, Mali, Burkina Faso suka ce sun fita ciki. Wannan wasu suka ce wai wanga integration da ake yi da abin alkhairin da ake so a yi na zaman tare na West Africa, wai ya cause Niger da Mali da Burkina Faso ya koma da ƙasashen su baya domin wannan decision da aka take. A Malam Bubakar Papa Post, me kake da shi da za ka fahimtar da mu game da wannan decision da manyan wato wannan ƙasashe suka take, wato sojoji kenan da suke jagorantar wannan ƙasashen suka take, suka cire wato states su from ECOWAS? Go ahead, ka buɗe muna with submission.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Brother Fuad. Ina meka sahihiyar gaisuwa zuwa gare ka, zuwa ga duka jama'a da suke bibiyar mu a kai tsaye a saman Kibla FM, wanda suke nan America da waɗanda suke Europe da wanda suke Canada da wanda suke West Africa, East Africa, North Africa, duka muna ce muku salamu alaikum, muna muku gaisuwa. To, shi wannan bayani da aka kawo na huta na ƙasashen wannan guda uku wanda ake ce ma AES, waɗanda su ne Mali, Burkina Faso da gata da suna da Niger, waɗannan ƙasashe guda uku sun huta daga wannan ECOWAS ne da dalilin da yasa da suka fita daga ECOWAS, baban za suka fita daga ECOWAS. Kuma na farko, kafin mu fara mu shiga cikin mu tsundumi cikin wannan tantamuna tamu, wace ce ECOWAS? Yaushe aka gina ECOWAS? Tunda ka san a komi sai an san tarihin abu, aka ce a san asalin abu. Da farko, wace ce ECOWAS? Yaushe aka gina ECOWAS? Tarihin ECOWAS za mu koma. ECOWAS an gina ta ne a 1975, kuma waɗanda suka gina wannan ECOWAS kin sojoji ne waɗanda Niger da Mali da Burkina Faso suna cikin makasudai kashin bayan ECOWAS kin, su ne kashin bayan ta, waɗannan ƙasashe guda uku da suka fita. Ka gani, a Niger akwai General Seyni Kountché, wanda su suka ɗauki takardar suka tafi da ita Abuja, da tsohon president na Niger, Allah ya ji karansu duka, Tanja Mamadu, wanda 'yan Niger suke ce mishi Baba Tanja saboda ɗan kishin ƙasa ne kuma ya ma ƙasa aiki, da Baba Seyni Kountché, duka sun ma Niger aiki. To waɗannan su suka gina wannan ita ƙungiya ta ECOWAS.
Ka gane ko? Makasudin gina ta shine ya za su yi su haɓaka tattalin arziki da kai kawo na mutane waɗanda suke wannan tsakanin waɗannan ƙasashe na West Africa. Saboda shi aka gina wannan dan a samu haɓaka tattalin arziki da taimakekeniya tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, da na kasuwanci da na hulɗa hakan ga. Amma babu a cikin wani kundi na tsari na ECOWAS inda aka ce in wata ƙasa ta yi juyin mulki a kai ma wannan ƙasa hari. Babu ko guda. Suna da kundin tsari waɗanda da shahi ɗaya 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 har guda guda 20. A cikin duka wannan kundin tsarin su in ka je ka ɗauka, babu ko guda. Kenan a bisa kan doka ma sun taka doka na cewa za su kai ma Nijar hari saboda Nijar ta yi juyin mulki. Kuma wannan ECOWAS kin ta yau da ita da ta jiya wadda su General Seyni Kountché suka gina ba ɗaya ba take da ECOWAS kin wannan wadda a yanzu muke cikinta. Wannan ECOWAS ta yanzu ba ECOWAS ba ce ta baƙaƙen fata, ECOWAS ce ta Turawa, wanda Turawa yanzu su ne suke tahe da ragamal ita wannan ƙungiya ta ECOWAS. Shi yasa ka gani al'amura suka sake, saboda an yi ta ne don haɓaka tattalin arziki. To tun lokacin da aka gina ita wannan ECOWAS, sai mu diba aka ce waiwaye adon tahiya, nasarori nawa aka ci a game da shi a ECOWAS kin da aka gina ta don a haɓaka tattalin arziki na ƙasa na Afirka? Wani tattalin arziki ne yanzu yau shekara 49 da aka gina ECOWAS kenan? Shekara 49 da aka gina ECOWAS, menene aka samu na ci gaba a game da infrastructure bisa kan haraka na tattalin arziki? Kaga babu komai da aka samu yanzu wanda za a ce kaga an yi wani railroad tsakanin waɗannan ƙasashe, an yi waɗansu ababe na industrialization, an yi kamfanin da sauransu. Babu komai. Sai Turawa suka zo suka shiga cikinta saboda su ci gaba da sace waɗannan ƙasashe na Afirka. Su suke biyan kuɗin duka na ECOWAS wanda suke budget kinta ne da sauransu, wanda Turawa mulkin mallaka su suke biya, kuma su suke sa su ce ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba. To ka gani kenan tunda ta fita daga manufarta kenan ba ta da wani, gashi da suna, hurumi da a yau za ta fito ta yi wani horin jini a gaban 'yan Afirka. Ita an gina ta ne saboda haɓaka tattalin arziki. Wannan duka da aka yi wannan passport da ake na ECOWAS don ya taimaka ne shige da huce na mutane na waɗannan ƙasashe. 'Yan uwan juna ne daman tun kafin 'yan mulkin mallaka su zo, daman 'yan uwan juna ne mu. Lokacin nan babu wani boda tsakanin Nijar da Nijeriya, ƙasa guda ce. Da Turawa suka zo suka raba wannan ƙasa. Ka gani, babu wani, ko a yanzu da wannan takarda ta ECOWAS da babu ita, 'yan Nijar da 'yan Najeriya za su yi hulɗar su. Wannan kawai a takarda ne suka rubuta, amma a kwakwalen 'yan Nijar da 'yan Nijeriya sun san ƙasa guda ce, ba wanda ya isa ya raba su. Ko da Turawa sun yi yunkurin su raba su, kaga ba za su raba su ba. Al'umma guda ce, ƙasa guda ce, culture su guda, addinin su guda, ya za ka raba su? To da yake akwai 'yan siyasa waɗanda su kwakwalensu an wanke musu kwakwale ne, kamar irin waɗanda su suke jan ragama ita wannan ECOWAS ɗin a yanzu. Yanzu kana gani tunda aka yi kudeta na Nijar, na farko ba su nemi hanya ta sulhu ba, abun farko da suka ce za su kai musu hari. Kaga a nan sun taka kundin tsarin na ECOWAS. Babu a cikin kundin tsarin ECOWAS inda aka ce in wata ƙasa daga cikin members ta yi juyin mulki a je a kai mata hari. Ka gani, sun taka. Inda a ce sun yi respecting kin kudurorin da suka su da kansu suka gina wannan, babu damuwa kenan. In aka tahi bisa kan haraka ta doka ta shari'a, za a ce eh, ECOWAS tana da gaskiya. Ba ta da gaskiya, ko kusa ko nesa ba ta da gaskiya. Saboda Turawa su suka ɗauke ta yanzu. In kaga akwai taron da aka yi na ECOWAS na kwanakin can da suka wuce, kaga akwai European Union sun tafi can, akwai kuma Secretary of African Affairs, American, wannan ba Amurka wadda ta tafi. Ka gani? To waɗannan Amurkawa da su da Turawa yanzu su ne suke jan lagon ECOWAS, kuma su suka kawo Tinubu suka sa shi a matsayi na president na ECOWAS. Me ya gama Nigeria da ita da Faransa alaka? Me ya gama su? Nigeria Ingila ta rene ta, ba Faransa ta rene ta ba. Tun kafin Tinubu ya hau iko, President kin Macron na Faransa yake kiran Tinubu. Sun je sun tsara abubuwan da za su tsara saboda wai a bar juyin mulki a ƙasashen Afirka. Kamar can baya da muka saba program a nan, na ce maka in suna so a fasa juyin mulki, su riƙa yin adalci, su riƙa bin hakkin, suna ba da hakki na 'yan ƙasar waɗannan wanda suka zaɓe su. To a yanzu ba democracy ba ce ake. Turawa sun kawo mu democracy, mu kuma ƙwallolin mu bata kai ba yanzu irin democracy kinsu. Democracy kinsu da tamu ba za ta zama ɗaya ba, saboda culture kinsu da namu ba ɗaya ba ne. Kowace ƙasa tana da irin tsari da ya kamata ta ɗauka na demokradiyya, abin da yake da alaka da culture kinsu da tradition kinsu da addinin su da sauransu. To haka za su yi. Akwai ƙasashe da ba su demokradiyya a duniya, dan mi ba su zuwa su je su ce dan mi ba su demokradiyya? Kaga Ingila bata demokradiyya, sarauta ce take. In ka ɗauka wannan ƙasashen Larabawa wannan yawancin su duka, su Saudi Arabia, su Emirates da sauransu, duka ba inda ake wani demokradiyya. Ka taɓa ganin wasu Turawa sun je sun ce a dan mi buku demokradiyya sai kun yi? Wanda suka rena ne suke ma wannan.
Kuma musamman 'yan Afirka da su ne aka rena. To wannan huta ta AES daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, jiya inda ka sani Fuad, cike nake da horin ciki. Tunda aka yi juyin mulki a Nijar ban yi horin ciki ba kamar irin na jiya da Nijar ta huta ta bar ECOWAS. Kuma ni ba a yau ba nake kira da cewa duka waɗannan shugabanni na ƙasashe guda uku, in suna bin shawara ta, su fita daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, saboda ƙungiya ce ba ta 'yan Afirka ba, ƙungiya ce ta Turawan mulkin mallaka. Mu kuma yanzu waɗannan ƙasashe guda uku mun ɗauki hanya ne na neman incin kanmu, saboda incin kan da aka ba ƙasashen mu ba a ba mu ba incin kai tabbatacce, an ba mu shine wanda ake cewa formal, wanda kawai a saman takarda ne aka rubuta, aka ce ku tafi mun ba ku incin kai. Tunda sun san akwai bomb da suka bar mu a ƙasashen mu, shine education kin mu da suka sa mu kwakwa, suka wanke kwakwalen mu a game da yanda duka tsarin karatun mu yake, duka sai an sake su. Wannan revolution kin da muke, revolution ce ta bisa kan fanni da dama. To kowanne aka ce tahiya sanne sanne ne ake yin ta, step by step, haka ne za mu tahi. Amma fitar su daga wannan CEDEAO shine mafi alkhairin abin da yake iya faruwa, da ya faru a cikin wannan revolution kin da muke. Mataki na farko na ci gaban ƙasashen mu wannan shine fita daga ECOWAS. Za a sake ECOWAS insha Allah zuwa gaba. Daga wannan AES kin da ka gani, duk wata ƙasa wadda take so ta fita daga cikin mulkin mallaka za ta bi AES ne. Wanda kuma tunda ECOWAS babu ita daman ta ƙare. Wanda suke cikin ECOWAS yanzu ne president ne guda uku, ka gani, guda huɗu, da Tinubu da Alassane Ouattara da Macky Sall na Senegal, sai wancan na Benin, Talon kinnan. Su kaɗai ne kawai suka addabe su. Su kaɗai ne suka addabi waɗannan ƙasashe. Su kaɗai suka addabi
Papa Post, Papa Post. Wato bayaninka su yi very deep, ka faffasa topic yanda ya kamata. Amma kaga akwai wasu cikin Nigeria don sun wayi gari suna shiga Nigeria, su zo ta wancan part da border kuma su shiga other West African nations. Wa'anga mutanen suna damuwa kaman sun samu problems. Domin ka duba Mali, in ka fito Mali ka je Mauritania, in ka zo kasa Mali ka je Burkina Faso, in ka zo kasa kuma za ka ta Ghana. Gashi nan sun surround wanga garuka uku, with the exception of wato Algeria da Libya da Chad. Ko ina ka bi ECOWAS na wurin. Bi ma'ana za su yi wani yarjejeniya daban ne tsakanin su da ECOWAS ne koya? Domin in dai ba wani yarjejeniya, in ka duba yadda map yake, zai yi ma Niger, Mali da Burkina Faso wuya su yi zaman su ko su achieve ajandan da suke da shi. Me za ka gaya muna? Na'am.
Ai wannan ba abin da zai samu impact a game da wani hutarsu wai ko game da circulation tsakanin waɗannan ƙasashe, wai shige da huce. Kaga Najeriya bata isa ba ta hana 'yan Niger su shiga Najeriya ko 'yan Niger ko 'yan Najeriya su shigo Niger. Wannan duka shirme ne, ka gane. Kuma Mali da ita da Burkina Faso, waɗannan Cote d'Ivoire suna alaka su ma kamar yadda Niger da Nigeria suke haka, su ma akwai dangi dangi ne, ko ba haka ne ba? A can in ka ɗauka kamar families families ne, kamar yadda Niger da Nigeria suke haka Ivory Coast take da ita da kamar su Burkina Faso kuma da su Mali da sauransu, duka suna da bododi, kuma kowanne daga cikin citizen kinsu kowa iya benefiting. Ai wannan sanction kin da suka sa mu, ai su da kansa suna jin jiki, su da kansa suna cin wuya. Najeriya yanzu 'yan Najeriya nawa suke ta kuka saboda a buɗe boda, saboda manyan motoci su shigo. Amma dan wani zirga-zirga ta wani kankanin waɗansu abubuwa ana yi, kawai shirme ne, ai a takarda ne suka rubuta. Ana yi, Nijar da Nijeriya ba wanda zai iya raba su, ka gane ko? Shirme ne suke, ba abin da zai sake tunda aka wannan sanction kin. Yanzu ba suna hulɗa su ba, yanzu gashi kana gani har kuɗi za su buga na AES. Kuɗin wannan kwanan nan insha Allah za su fito in Allah ya yarda. Suna bisa kan hanyar tsarin su, komi step by step, kamar yadda na ga maka. Yanzu the first step da suka yi wanda na neman incin kansa shine huta daga CEDEAO, tunda CEDEAO kin nan ba ta 'yan Afirka bace, ta Turawa ce. Yanzu kana gani yanda Antony Blinken, Secretary of State namu na nan Amurka, yake ta kewaye kewaye a ƙasashen nan, kuma ya san abin da ya sa ke kewaye kewayen ba dan komi ba ne saboda wannan AES kin ne. Kuma a cikin AES kin ma menene hirgitar su, tashin hankalin su? Saboda Niger. Niger, menene matsalar Niger? Niger uranium kin da gare mu shine laihin mu, saboda wannan shine suke kwaɗi. Yanzu in ka zo nan ga Amurka, in ka ta Europe, abin da yake faruwa shine ana crisis ne, energetic crisis ne ake na energy, babu energy. Yanzu ni wannan gashi da suna central nuclear wanda ake ce ma gashi da suna nuclear plants, ga sunan suna nan suna tarhewa nan.
Suna tarhewa a nan. Ha, to saboda mi? Saboda energy. Yanzu to kenan yanzu wannan coup d'etat kin da aka yi a Niger ya cakula musu komi, geopolitically, geostrategically, ababe sun caccakule musu. Kenan ya za su yanzu? Sai sun bi ta ga hanyar ECOWAS a lokacin da za su zo su yi destabilizing kin waɗannan ƙasashe. To me yasa suka matsa suka ce sun kai ma Niger hari? Dan mi? Ai wancan sauran ƙasashe ba su ce ba za su kai musu hari. Dan mi suka ce sun kai ma Niger hari? Magana tana ƙasa. Me yasa Niger sai sun kai mata hari?
Alhaji Bubakar, akwai waɗanda suka ce wai wannan decision da shugabannin Niger, Mali, Burkina Faso suka take, wai yana cikin interestin su individuals, ba na kasansu ba. Wai suna ganin wannan garuka guda uku ga, wai suna gan kamar suna son su yi wani abin da zai yi difficult ko za su use as a pretext kar su hold democratic election, kar su zo a yi zabe domin su koma civilian rule. Wai sha sa suka yi wannan abin nan, domin ka duba, in ka dubi wanga guda guda uku, manyan shugabannin ƙasashe uku ga duka sojoji ne. Wannan me za ka gama wannan mutane? Sun suna da point, an yi shi ne domin kar a return to democracy?
To ai wannan su ne ma ai mafi wanda ake cewa banzaye a bisa kan fannin siyasa, ba su da wani points ko guda, ka gane? Sai yanzu mu dawo, ai a komi in ina maka magana hujja nake kawowa. Menene democracy? By definition, democracy, ha, democracy by definition is the power by the people, for the people. Democracy is the power by the people, for the people, to the people. Ita ce democracy ko? Shine iko na wanda mutane su suke yin shi, kuma ikon wannan zuwa ga mutane ake yin shi. Ita wannan democracy kin da aka kawo, aka kakaba mu ita, yau kusan shekara 30 da demokradiyya ta zo a cikin waɗannan ƙasashe namu, babu wani ci gaba da muka samu. To za mu zama muna bisa kan wannan tsari wanda ba mu ci gaba ba, muna nan mu ne ƙasashe mafi talauci a duniya, wanda kullum mu ne sai dai bara, sai dai Bankin Duniya ta bamu kuɗi, amma muna da arziki a ƙasa, amma talakokin mu suna nan suna wahala. Duk wata democracy wadda ba za ta haɓaka tattalin arziki ba, wadda ba za ta kawo kiwon lafiya ba, wadda ba za ta kare ta'addanci ba, to ba ta da amfani a cikin ƙasa. Kenan ban ga ba amfani wannan demokrasiya kin. Duk waɗannan 'yan demokrasiya kin da suke cewa a sojoji wadan ka a komo demokradiya ne shi yasa ba su so su sabka, su waɗancan 'yan sai da yawo gudun da suke saboda suna zaluntar talakawansu, saboda waɗannan ƙasashe su ma abin da zai saura ne yanzu. Duk waɗannan sauran ƙasashen coup d'etat kin shi ya kamace su dan a dawo bisa kan inda 'yan ƙasa za a taimaka musu. Duk wanda bai ya kishin ƙasa, wanda kuma bai kishin ci gaban Afirka, to 'yan ƙasar shi su za su tashi da shi. Kenan yanzu in aka ga wannan AES sun ci gaba, kenan duk sauran ƙasashe hannunsu a gaban su ma sun san waɗancan 'yan ƙasashen su talakawa za su bi wannan tsarin irin na Nijar da na Mali. Nan da shekaru za su gani waɗannan ƙasashe guda uku suna ci gaba, suna gani economy kin su iya haɓaka, suna gani suna yin abubuwa. Yanzu tunda aka yi coup d'etat kin wannan cikin waɗannan ƙasashe guda uku, development da suka samu, ci gaban da suka samu, Allah kaɗai ya san da shi.
Da Nigeria ta wani tambaya ku, wato kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Malam wato Bubakar, Alhaji Bubakar Musa Garba, Papa Post, yanzu kai kana defend wannan decision, kana gan kamar ya dace, kuma ka ce wai democratically yana da valid. To amma wasu da suka ce wai wa'anga leaders, shugabanni, ba su son democracy, kai kuma ka ce su ne democrats nan. To yanzu wannan decision da suka take, wasu sun tambaya su ce an yi shi da referendum ne ko dai a'a su suka take position as leaders, suka utilize wannan power su over the people? In an ce wanda ana batun democracy ne, a ya kamata da sun shawarce mutanen kasan through wani abu kamar referendum. Me za ka ga muna?
To ai su sojojin waɗannan na waɗannan ƙasashe, 'yan ƙasar su su ne suka ce suke so. Ai kaga lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, ai kaga inda mutane suka fito da fifi suka ce sun goyi bayan sojawa. Inda su waɗancan 'yan demokradiyya sun yi aiki, da lokacin da aka yi kudeta 'yan demokradiyyan inda sun yi aiki, talakawa su za su fito su ce ban ma sosai demokrasi muke so, tunda demokrasi ta yi.
Amma ni da kai mun sani, Alhaji Bubakar, mun san kaman in aka yi juyin mulki, fitowan jama'a su zo suna kara kawai bai gwada kaman an bi tsarin democracy ba, domin at the end of the day an ce mutanen nan ba su yi magana a the ballot box ba. To wannan wurin nan ne matsalan yake. Ya za ka ya ka ce wai wannan ka painting shi democratically?
To ai mutane diya, the big mistake da suke committing shine suna limiting kin demokrasiya a bisa kan kawai aje a yi zaɓe. Kaga shine ai matsalar da Turawa suka ɗora mu a cikin wannan tarko. Ka gane ko? Kamar yadda na ce maka, by definition, democracy is the power for the people, by the people, to the people. To yanzu wannan demokrasiya kin ba wai an yi limiting kinta ba ne kawai wai aje wai kawai a yi vote, aje a jefa ƙuri'a. Shine abin da Turawa ke cewa demokrasiya. Demokrasiya abin da zai kare tattalin arziki kuma ya kawo kwanciyar hankali kuma ya sa haɓaka ta 'yan ƙasa su ji daɗi, shine ake ce ma demokrasiya, ba wai kawai zaɓe ba. Su mutane abin da suka ɗauka demokradiyya a je kawai a jefa ƙuri'a. In aka jefa ƙuri'a shikenan, a ce wannan ya ci. Kuma in aka jefa ƙuri'a ko sata aka yi, su waɗannan Turawa su za su zaɓi wanda suke so su ce shi ya ci, ba wai abin da 'yan ƙasa ba ne suka zaɓa. Kenan kaga a nan bai kasance ba, gashi da suna power by the people, ka gane ko? Kuma aikin da za a yi to the people ba ne za a yi ta, to the, gashi da suna, waɗanda suke colonial powers su ne za a je a ma aiki. Su ne waɗanda suka zaɓe su, ba 'yan ƙasa ba suka zaɓe su, tunda su suka kawo su. Yanzu zaɓe da aka yi a Nijar, kowa ya sani, duk wanda yake na Allah ne ya san Bazoum bai ci zaɓe ba. To wannan shine shari'ar ce ta zaɓen da bata kare ba, kuma Allah halika aka yi kudeta kin wannan. 'Yan ƙasar Nijar da yawa ka tambaye su za su rantse maka diya su ce Bazoum bai ci zaɓe ba. Zaɓe da aka yi, aka je aka yi ta ƙwace wannan keskin zaɓe, a da bindiga ake ɗora ma mutum aka a ƙwace, ko a zo a wa'ansu gurare inda babu mutane diya sai a ce an yi zaɓe an samu wajen more than 100%, a ce mutum ya ci zaɓe, wanda kuma mutane 'yan kaɗan ne. Haka suka yi da sata da sauransu suka ci. Kuma na farko suka saba ma doka ta shari'a ta Nijar, wanda shi bai kamata ba a ci ya yi ma takara a Nijar. Duk da haka nan aka zo aka ci zarafin 'yan Nijar. To ina demokrasi take ana? Ina demokrasi? Amma Tura suka ce eh ta yi, tunda shi iya biya musu bukatunsu. Kamar can baya da na ce maka mi, in ka ji Tura sun ce kai na kirki ne, to ka je ka binciki kanka, ko a je a diba nan president suke bo suke iya ba ƙasar shi aiki. To wannan shine, ba wai ta tsaya ba ne, ta
Ce in suka ce kana ƙoƙari, bi mana kana serve musu interest su kenan.
Yawwa, kana serving musu interest su shine kenan, kana biya musu bukatun su shikenan, sai su ce ai kai ai yanzu ana demokrasi a ƙasar nan. Amma inda aka hana su su yi sata sai su ce babu demokrasi, sai su ce ana kuntata ma talakawa, ana kaza, ana kaza, wane ne wane ne. In ya so sai su zo su yi ta propaganda, su huto cikin channel channel cikin su waɗanda za su yi ta propaganda su ce ga wata ƙasa can wani dictators ya ɗauki iko. Ai kaga a Turki da aka zo aka ce ai aka so ai kudeta, aka so ama Erdogan kudeta, 'yan ƙasa su da kansu suka fito suka kwankwanta suka ce in dai hal ana so ama Erdogan kudeta, to sai an kashe su, za a zo a je a iske Erdogan, saboda suna son shi kenan. Kaga shi ake ce ma demokradiyya. Amma su ɗan tura mulkin mallaka sai su ce ai wannan ai dictator ne, ka gane ko?
Na fahimce ka, in na fahimce ka, bi mana yanda su Chinese suke take decision, mutane kuma suke go along with it, yana nufin kamar suna support abin kenan. In ba haka ba ne da sun nuna ɓacin ransu against wannan abin. Na fahimce ka.
Eh mana, of course, inda 'yan ƙasa ba su san Tchiani, ai da ba da kansu za su fito su ce ma su Tchiani su sabka su bar ikon. To da yake su Tchiani kansu da suka yi ku da takin, ai abubuwan ba su ba ne suke tafiya da shi yanzu. Mu 'yan ƙasar Nijar mu ne muke tafiya da abubuwan da yake faruwa, ba su Tchiani ba ne. Tchiani su kawai abin da 'yan ƙasa suka ce ku yi shine suke. Mu da jima muka ce su huta sai yawo, ran mu iya bacewa saboda walakancin da CEDEAO take mu. Muka ce su huta, ban ma san CEDEAO, tunda CEDEAO yanzu ba ta an Afirka bace, ta Nasaru ce, ta Amurka ce da Turai da ƙungiyar Turai. Tunda duk wani taro da ake na CEDEAO sai ka ga Nasaru sun tahi, suna jire su gani abin da za a yi. Yanzu ka gani yanzu an kirayi shi Tinubu da shi da wancan president na Ivory Coast, na Cote d'Ivoire, Ouattara, sun tahi sun gama kuran a horon shi saboda su ɗauko wani sabon makirci da za su ma waɗannan ƙasashe guda uku su tarwatsa su. Yanzu hanyar ce suke bi. Amurkawa a lokacin da aka yi kudeta, ai ka gani a lokacin da su ba su yi ba magana, suka ƙyale aka kori Faransawa. Amma ana cikin wannan hali Niger ta shiga cikin kangi na wahala, muna tsammani su abakanmu ne, sai suka yi shiru suka ƙyale mu, suka yi intervene. Inda suka yi intervene ko suka ce ma CEDEAO suka mata magana, CEDEAO ba yadda za a yi ta ci gaba da ɗauke da mu sanction da sauransu ko su rihe boda. Amurka tana magana, CEDEAO ta bari. To amma da yake Amurka suna tare da su, suna so su ma su zalunce mu. To ka gani yanzu da suka gani dai mun kawo mun ce yanzu za mu yi alaka da Rasha, tunda Amurka tunda suka zo, in kana tuni, gashi da suna Deputy Secretary of State tamu ta nan ga lokacin da ta tafi can, menene ta ce? Ta in za su yi aiki da Niger in har dai ba su yi alaka da Rasha ba, in ba a kawo Wagner ba. A lokacin da aka Wagner, a lokacin nan kafin wannan shugaban Wagner ya mutu, wannan Prigozhin, kafin ya mutu a lokacin nan, ai tun da aka yi kudeta, Secretary d'Etat na Amurka ya tafi.
A wannan kinshi mataimakin shi ta tahi, duka hankalinsu ya tashi. Saboda menene? Suna gudu kal mu je mu kawo waɗanda suke gani su a matsayin maƙiyansu ne, dan maƙiyansu ne, mu maƙiyanmu ne, ina ruwanmu? Shine Mandela ya ce abin da aka sa ma mutane aka wai in kun ce wa'ancan maƙiyanku ne, kenan mu ma sai su zama maƙiyanmu kenan, kan mu yi alaka da su. Maƙiyanku suna iya zama ba maƙiyanku ba, can ku ta shafa da alakar ku. Kowace ƙasa tana nema ta yi fighting ne don ta samu biya ma talakawanta abubuwan da ya kamata ta bunƙasa su. Ka gani? To CEDEAO yanzu ba wai CEDEAO ba ce ta 'yan Afirka. Ina mai tabbatar maka CEDEAO ba ta 'yan Afirka ba ce. Wallahi yanzu nasaru su ne suke riƙe da wannan ƙungiya. To dan mi haka wannan AES kin da aka ɗauka, duk wata ƙasa yanzu da take son neman incin kanta za ta bi AES. CEDEAO tuni ta mutu tun da jima, tun da aka yi kudeta kin Nijar ta ce za ta kai hari ta ƙare aiki, aikin ta ya ƙare. Wai kuma yanzu kaji wai dan rainin wayo, wai sun ce wai awai ba su yarda ba wai da waɗannan ƙasashe guda uku sun fita daga CEDEAO.
Kaga yanzu muka duba ta wato ɓangaren West Africa, akwai wani kasa kamar Gini. Gini kuma a farko suna da irin wannan ideas in Niger, Mali da Burkina Faso, amma su ba su ce, ina ce kaman situation su na a little different. Su kuma suna cikin wannan alliance ga har wa yau, ko dai a ba su goyon bayan wannan abin, suna son su komo su aiki da ECOWAS?
Su waɗannan Gine ba su cikin wannan alliance kin, ka gane ko, ta AES, saboda kamar ka san waɗannan situation kin waɗannan ƙasashe ba ɗaya ba suke, kowace ƙasa da irin ƙalubale kin da gare ta. Kenan kowace ƙasa ita ƙalubale kinta ne take diba ta gani. Mali da Niger da Burkina Faso, in kana tuni, waɗannan ƙasashe su ne aka addaba, su aka kama ta'addanci, saboda nasaru suka kama masa ta'addanci saboda su ci gaba da sace ƙasashen su, arzikin ƙasashen su. Mali kusan shekara kusan 11 ko 12 aka so a raba ƙasar su gida biyu, aka so a raba ƙasar, aka ɗauko 'yan ta'adda, aka ɗauko 'yan su kabilu aka kawo, su ma suka ce suna neman incin kansu, a raba Mali a ba su rabi. Algeria ta kama ma wa'ancan su 'yan wa'annan kin nan. Daga nan yanzu kaga akwai tension tsakanin Algeria da Mali. Yanzu Mali akwai wani accord da aka yi wanda ake ce ma Accord d'Alger. To su yanzu Mali sun kashe, sun soke wannan yarjejeniya da aka yi ta Alger. Yarjejeniya da aka yi ta Algeria ita ce wadda za ta sa a raba Mali gida biyu. To 'yan Mali a lokacin nan ba su da ƙarfi, ba yanda za su yi, sai suka yarda aka je aka yi wannan zaman dan a samu sulhu. To amma yanzu da suka samu ƙarfi, suka samu ƙarfin soji, yanzu Rasha ta kama musu, suna da makamai waɗanda suke na kirki, ka gane ko, suna da radar, suna da abubuwa da yawa gare su. Yanzu kaga sojin su yi ƙarfi sosai, kenan sun fatattaki waɗannan su 'yan ta'adda wanda ake cema 'yan Kidal, wanda suke nema su yi wata ƙasa wanda ake cema Azawad. To wannan Azawad kin yanzu ka gani yanzu babu ita, 'yan Mali sun kore wannan, sun amshe ƙasashen su. Da ƙasashen su, territory kin su, abin da kawai suke controlling shine 40% of its territory, amma yanzu suna nan ga ɗauke duka ƙasar su gaba ɗaya. To yanzu irin wannan ƙasashe sun ga makircin da Faranshi ta musu da waɗansu ƙasashe super power, wannan super power da suka musu, yanzu za su yarda kuma hallo su koma? Dole za su kare ƙasar su. Niger an yi ta kashe sojojinmu, ta'addanci ba yau ba ake ta mu, amma tunda sojojin da suka zo yanzu, 'yan ta'adda yanzu kowane lokaci kashi ne ake ba su. Kuma yanzu dole ne, ka gani, su waɗannan su haɗa kansu in suna so su rayu. In ba su haɗa ba kansu, me yasa da aka ce za a bugi Niger, Burkina Faso da Mali suka zo suka ce duk wanda ya taɓa Niger za su yaƙi da shi? Saboda sun san in Niger ta tarwatse, su ma sun tarwatse. To yanzu Najeriya shine ba su gane ba, saboda su waɗannan tura na mulkin mallaka so ne suke ta tarwatsa Najeriya, amma 'yan Najeriya sun gaza su su tashi, wannan Tinubun su kama hannun shi su yi maganin shi. Saboda wallahi a yanda yanzu kaga yanzu France ta kai runduna guda ta sojojinta, za ta kai su a can wannan Najeriya, kuma Amurka za ta kai runduna, za ta yi military base a can Nigeria. To wannan tashin hankalin ya fara kenan. Kamar yadda na ce maka, yaƙin duniya na uku ne ake nan ake ta shishiryawa, tunda an gama da Middle East, yanzu me ya saura? Yanzu Afirka ta yi saura. Yanzu shi yasa kaga sojojin Amurka ko ina sun tai suna base base. Kaga a Ghana yanzu za su yi base, sun yi base a Central Africa, sun yi base a Ivory Coast, sun yi base a Benin. Benin akwai Faranshi, akwai Amurka. A Djibouti akwai Amurka. Kenan duk sun yi encircling kin waɗannan ƙasashe guda uku na AES. Su kuma wannan ƙasashe uku na AES duka Rasha tana tare da su, Putin iya tare da su. Kenan a nan za a gwaggwabza yaƙi ƙarshen ta, saboda yadda an gama da Middle East, yanzu me ya saura? Yanzu abin da ya saura yanzu Afirka ne. Yanzu aka maido yaƙin Ukraine, tunda yanzu sun gaza cin Rasha, to yanzu kuma za su zo Afirka, tunda sun ga Rasha tana samun influences a nan Afirka, tana samun tana cin wannan gashi da suna fili. Kenan shi yasa suke so su zo su yi abin ne kin confronting kin Rasha a nan Afirka. To kenan kaga yaƙin gwabza sosai in ba a yi hankali ba nan zuwa gaba. Kenan shi yasa ƙasashen nan su ma kowanne ke tanadar makamai.
Na yaƙi na kirki kenan. Najeriya su gane, kar Turawa su gama mu, saboda shi Tinubu shi guda ɗaya tak ba zai sa ba Nijar da Najeriya alaƙa su ta rabu. Dole sai 'yan arewa sun tashi, sun tashi sun yi ƙoƙari. Lokacin da aka ce za a bugi Nijar, 'yan arewa senators anan muka yi program, su suka tashi da kansu bayan Allah, suka tahi da malamai, suka gaya ma Tinubu ya hankali, kar ka sake ka taɓa Nijar, 'yan uwan. To a yanzu haka 'yan Najeriya sai sun tashi, Tinubu sun mushi magana, wannan alaka da yake kulla da shi da Turawan wannan, wallahi ba zai gana ma ba a Najeriya alheri. Billahi Najeriya ce za ta tarwatsa. Allah, Allah nake gaya ma, saboda mu biya ba mu san siyasar duniya ba, mu san abin da ke faruwa a duniya ba. Sai abu ya faru kuma mu riƙa ciza yatsa. Mu diba ƙasashen Larabawan da suka koma, ka diba da aka hada bala'i tsakanin Iraq da Iran, kuma da duka hannun waɗannan super power kin nan, Amurka da Saudi Arabia, suka zo suka ba Saddam kuɗi da kayan yaƙi, ya je kai ma Iran hari. Daga baya suka zo suka yi ta yaƙi har kusan shekara 8 da Iran da Iraq aka yi, aka kare wannan. Yanzu Middle East nan gaba ɗaya da suka gwargwaza ta. Yanzu an kare da Middle East, me ya saura? A je a gwargwaza Afirka, a sace musu arziki.
Mun gode maka, mun gode maka, Alhaji Bubakar, wato Papa Post, wato kai bayani. Kuma ina ce yanzu duniya ana kallon development abinda ECOWAS, domin yanzu ba sojojin su sun doki a ƙwallon sun jefa ma ECOWAS, suna kallo abinda ECOWAS za ta yi da wannan ƙwallon nan. Shi aka ce the ball is on your court, ko ba haka ba? Yanzu sun jefa musu, ana kallon ECOWAS za ta take wani measures ta ci gaba da wannan hari, ko da a za ta komo. A yanzu da ana kallo, domin yanzu inda abin ya kai, kamar Mali, Niger da Burkina Faso, idonsu ya ja fawo, idonsu ya ja, domin kaga yanzu sun ce wa za su kawo kuɗin kansu da za su spend. Wannan duka ya cause wato ECOWAS, ya rage nauyin ECOWAS. Wani abu ne da yake duniya duka ana monitor. Kibla FM, mun dawo mu ci gaba da sauran presentation. Thank you so much for coming, wato Alhaji Bubakar Garba Musa, Papa Post.
Thank you, thank you, Fuad. Insha Allah za mu zo, insha Allah, in an samu wasu major development, insha Allah.
Awesome, thank you. Bawan Allah ya yi bayani fa, ya yi bayani, ya shiga da mu deep, bai gama ba, akwai sauran bayani yana hanya zuwa. Until the next presentation, website mu shine www.kiblafm.com. Ina ce muku peace kuma salam.